Gashi jam'iyyar ta APC tana ta samun karuwa, musamman a majalisa da kuma ta wakilai da kuma majalisar dattawa da ma gwamnoni gaba ɗaya. Har a jihar ta Kano gashi mutane suna ta dawowa. Kamar me yasa ake samun wannan a taƙaice?
To, ni a iya fahimta ta, kasan siyasa irin ta ƙasashen da suke ci gaba ko kuma ƙasashen da za a ce muna kwaikwayon dimokuraɗiyya daga manyan ƙasashen duniya. Maganar wani ya fita daga jam'iyya ya koma wata abu ne da yanzu ya zama kamar abin ado. Kuma wani mutum a ce an zaɓe shi ƙarƙashin wata jam'iyya ya wanke riga da hularsa ya ce ya koma wata jam'iyya bai zama abin damuwa ba, domin na farko dai tsarin mulki ya ba da damar a haka. Sannan idan ka duba za ka ga yawancin 'yan siyasa da suke shigo wannan jam'iyyar tamu mai mulkin Najeriya a yau, za ka ga kai tsaye abin yana da nasaba da sun gamsu ne, sun gamsu 100% cewar tsare-tsaren gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun zo daidai da abin da za a yi don a taimaki talakan Najeriya. Tsare-tsaren mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman na tattalin arziki da kuma yadda yake sakin haƙoƙi, haƙƙin gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi, domin a matsayinsa na shugaban ƙasa shine shugaban ƙasan da ya jagoranci yunkurin tabbatar da duk wani kaso na tattalin arziki ya je wa kowane ɓangare na gwamnatin nan guda uku.
Amma ba kwa jin tsoron cewar kar jam'iyyar kuma ta cika ta batse har kuma ta zo ta fashe?
To dama ai an ce shi mai maɗi shi ne yake talla, mai zuma ko yana zaune za a zo a saya. Kuma ni a iya fahimta ta da siyasar Najeriya, tunda musulmi ne ni, na yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, kuma na yarda mulki Allah ne ke ba da shi, ba wani ne yake ba wani mulki ba. Ni ina ganin dan wani ya shigo jam'iyya ba zai hana rabon wani ba. Kuma idan kowa ma ya shigo jam'iyyar APC misali, matuƙar idan magana ake ta buƙata, kowa da bukatarsa, to Allah shi ya san yadda zai biya bukatun kowa. Ba na tsammanin jam'iyyar APC ta yi matsin da za a ce wai dan an shigo kowa ya shigo cikinta za ta batse ko ta fashe ko ta zama fitina. Ana samun fitina ne ko rashin nasara a jam'iyya idan tsarinta na shugabanci ba zai iya ɗaukar expectations na 'yan jam'iyya ɗin ba.
Amma wasu suna cewar 'yan majalisar nan da gwamnonin nan kuɗaɗe ake ba su suke dawowa. Akwai rahoton da ana magana duk ɗan majalisa biliyan 2, duk gwamna biliyan 200 da wani abu.
To ka san wannan bayanai ne da suke fitowa daga bakunan ku masu neman zance, tunda ku ne 'yan jarida, ku ne bakin duniya. Ni a matsayina na ɗan majalisa ban taɓa ji ko na samu labarin wani ɗan majalisa dan zai dawo jam'iyya an yi mai maganar za a bashi kuɗi, ko wani gwamna zan da ya dawo jam'iyya an yi maganar za a bashi kuɗi ba. Ni dai na gamsu da yawan masu dawowa jam'iyyar APC suna dawowa ne domin sun yarda babu wata jam'iyya da za ta kai 'yan Najeriya gaci a yau sai jam'iyyar APC.
Na maganar gwamnan Kano da kuma mai gidansa, su yaushe za su dawo?
To wannan shi ma abu ne wanda yake a duhu, domin mun ji daga maganganun da muka ji kwanan nan shi jagoran tafiyar tsohon gwamnan Rabi'u Musa Kwankwaso, mun ji irin abubuwan da ya faɗa. Kuma abubuwan da ya faɗa abubuwa ne masu kamar jirwaye mai kaman wanka. So mu za mu zuba ido idan mai aka ce idan sun yi wa kansu hukunci, sun wa kansu karatun tanutsu, sun yarda su shigo jam'iyyar da take mulkin Najeriya kuma 'yan Najeriya suka karɓe ta a matsayin ita ce ansa, ba mu da wata matsala da za mu ce muna da ita don za su shigo jam'iyya. In kuma sun sake shawara suna ganin kamar ba za su shigo ba, za su iya ci gaba da zama a ƙarƙashin jam'iyya, to mu a gare mu komai dai daga Allah zai zo, kuma ba zai rage ƙarfin jam'iyyar APC daga jihar Kano.
Da ya faɗo.
Daban da ma lalacewar gari tsakanin Wike da wannan soja wa wa wani laifi, kuma ina ruwan 'yan Najeriya? An tadda soja akan aiki ya ce no, no go, a ji a dakata ko?
No enter.
Ya ce yawa, shi kuma Wike ya ce to a yi haƙuri na huce, ba shi aka yi ba ne ne? Wike
An ce gwada ƙarfin da ya saba shi zai gwada mai soja, kuma ya nuna masa eh shi renon bariki ne.
A'a, ai Wike bai daki kowa ba, bai zagi kowa ba. Wike ya bi doka, shi kuma soja ya yi doka. Ai an zauna.
To amma dan me yasa ya kalli kakin nan, ya kalli soja ya kira shi wawa?
Ba dan kakin ba ma ba doke sojan zai yi ba? Ai kakin ne ya kwaci sojan, ya ga kakin ya bi doka saboda ya san doka. Ai shi bature ne, ya san doka, ya san oda. Saboda haka da soja ya ce wait, get out, ya ce I not get out. Ai mu muna nan mun zo ganin aiki ne, ka yi haƙuri mu ga aiki. Ya ce a'a, ya ce an bani dama kar kowa ya huce ta nan. Me laifin soja?
Alhaji Garba, wallahi za ku rikito gidan rina tsakiyar kasuwa ku ya sojojin nan, ka san kwanan nan da aka gama zargi ko?
A'a, ni daman ba na faɗa da soja. Ai ka san ni wata rana ma an je yankan shinkafa a wani gari, ba zan baka labarin garin ba. Da aka je yankan shinkafa, soja ya sa farin kaya zo yankan shinkafa. Sai aka ce to aka ce kai malam baka cikin ƙungiyar mu fa. Ka san ƙungiya ake an je yankan shinkafa irin dan kodagon nan da leburanci ko? Wani basakwace ya ce wagga malam baka cikin mu, wagga ba za mu raba kuɗi da kai ba.
To fa.
Soja ya ce ka aje wagga ka ayi gaskiya. Ya ce wallahi wagga baka ci. Aka zo rabon kuɗi, soja ya dan karara basakwace naushi, basakwace ya suma, kowa ya dare ya ba kuɗi. Soja ya ɗebi kuɗi ce inda mai karɓa a zo a karɓa, aka ce ba mai karɓa je ka. Sai daga ba aka gano soja ne. To ni tun daga nan na ce ba ni ba soja. Ni in kaga an yi faɗa da soja da ni ban san soja ba ne. Shi yasa ma in na ga hannunka a mummarɗa na san soja ne kai.
Ai ko 'yan Najeriya suna wannan soja tafi kuri ya ƙare a gari yanzu.
A'a, soja fa soja ne ba ƙarami, soja ba ƙarami. Ai kaman kunama ne, da ya da uwa da harbi ɗaya suke yi. Eh. Ba ruwanka da kunama.
Garba Kore ya ce haɗarin hadari yana ta birari da raki, kuma da alama gonakin 'yan adawa bana sun haɗu da tsawa da ta'adin iska baki ɗaya. Yana mai cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu gonarsa dama tuni ya kakance ya dace ya kuma ɗaura dami da gwamma baki ɗaya. Garban yana faɗin hakan ne bisa yadda suke wani babban kamu a jihar Adamawa na wani jigo da ya tsallake daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC.
To kullum kana bi na dai Kabiru, kana jin zance kana ganin zance. Yanzu yau ka biyo ni jihar Adamawa, garin Malam Nuhu Ribadu ya yi babban kamu, ya karɓi wani babban jagora a garin Adamawa, tsohon shugaban jam'iyyar PDP, babban jagora a PDP Adamawa, wadda ya fita daga cikin PDP a yau ya koma jam'iyyar APC ƙarƙashin Mustapha Sa'i da mai girma Ali Dalori, shugaban jam'iyya, mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa da mataimakin shugaban jam'iyya na shiya arewa maso gabar.
Wato Chief Joel Madaki, tsohon jagoran PDP, kun karɓe shi kuna murna ko?
Mun karɓe shi muna murna, mun karɓe shi muna murna. Kuma gari ya yi gangan ko an cika yadda ya kamata, shi kuma ya fito ya yi jawabi ma. Ya ce shi magana ta gaskiya ɗan siyasa ne kuma girasuru, kuma a shekarunsa da shugabanci da ya riƙe na jam'iyyar PDP da shi aka kafa PDP a Najeriya, kuma shi ne babban jagoran PDP a garin Adamawa, wadda ba zai manta tarihi ba, ya riƙe shugaban jam'iyya shekara 8, ya kuma zo ya zama uba a ƙasa. Yau gashi ya ce abin da Tinubu yake a Najeriya a matsayinsa na Kiristan Najeriya, wadda da suka tsorata suka ɗauka cewa musulun musulun za ta cutar da shi ne akan aikinsa. Yau izuwa yanzu maganar da nake maka sun gamsu cewa Tinubu na kowa ne, mai adalci ne. Mai
Alhaji Garban tambaye ka.
To ka tambaye ni mana.
Duk kifin da ya bar ya koma tudu, babu shakka kwanansa ya kusan karewa, ka san da wannan?
Daman ai kifin da yake ruwa, in ruwan ya fara kafewa babban kogi ke tsallo yana komawa, babban kogi ke tsallakawa. To su ai sun ga.